أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله a ci gaba da karatu da muke yi a cikin wannan littafi na Tuhaful Uqul an Ali Rasul. Mun shiga bayani ne a cikin abin da aka rawaito daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Na ruwayoyi gajeru.
Waye mai waya? Duk wanda yake da waya kashe ko sa
A zama na baya na ƙarshe da muka yi, mun karanta ruwaya ne da wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ausini bi shay'in yanfa'ani Allahu bihi, ka yi min wasiya da wani abu wanda Allah zai amfanar da ni da shi. Inda manzon Allah ya masa wasiya da abubuwa kamar haka. Abu na farko, yawaita tunanin mutuwa, domin duk wanda yake yawaita mutuwansa, tunanin mutuwa, to duniya ba za ta yi katutu a zuciyarsa ba. Abu na biyu, ya ce masa ka yawaita godiya wa Allah a bisa ni'ima da falala da Allah ya maka. Lafiya ne, ƙarfin jiki ne, dukiya ne, ainihin Allah ya maka wani baiwa ne, duka wani duk abin da yake ni'ima ne, to ka zamo mai shukura gare shi. Sannan abu na uku shine yawaita addu'a a koda yaushe, domin baka san yaushe ne Allah zai amsa maka ba. Sannan abu na huɗu ya ce ka nisanci zalunci, ka nisanci zalunci, domin Allah ya hukunta wa kansa taimakon wanda aka zalunta. To a ƙarshe manzo Allah yana cewa, yake cewa satahrisuna alal imara summa takunu alaikum hasaratun wa nadamatun fa ni'matul murdi'a wa bi'satul fatima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a wannan ruwaya, ya ce da sannu za ku yi kwaɗayin shugabanci, za ku rinƙa kwaɗayin ku zamo shugabanni. Summa takunu alaikum hasara, sannan shugabancin nan zai zamo asara ne a kanku, wa nadama, kuma da nadama. Amma fa ni'matul murdi'a, madalla da shugabancin da ya zamo na alkhairi wanda aka tsayu da gaskiya da adalci. Wa bi'satul fatima, tir da shugabancin da ya zo mai yankewa, wanda ya yanke gaskiya da adalci, wato shugabancin da babu gaskiya babu adalci, wannan zai zamo asara ne da nadama akan su mutane. Wannan ruwa yana nuna mana cewa su mutane za su yi kwaɗayin shugabanci, amma shugabanci zai zama musu asara ne da nadama. Ba ka neman shugabanci idan ba kana da siƙa da kanka ba. Ba ka neman shugabanci sai dai in an baka, mutane suka ga ka cancanta su baka ka wakilce su a wani abu, to wannan sai ka nemi taimakon Allah. Ina fata an gane. Amma kai a ƙashin kanka ba ke mutum ba zai nemi ya ce a naɗa ni shugaba kaza ba. In an naɗa, in ka nema, to sai Allah sai ya barka da kanka. Zaka a nan wajen sai ya zamo shugabancin ne ya zama wa mutum asara da kuma nadama. Amma shugabanci da ya zamo ya zo ya same ka ne kuma kai ahalin ne ka zamo ka yi shugabancin, to nan babu laifi sai ya karɓa ka, ka nemi taimakon Allah. Amma ko da an baka shugabanci sai kai baka cancanta ba, akwai wanda ya fi ka, to bai kamata ka karɓa ba. A fata an gane ko. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa lan yaflahu alqaum asnadu amrahum ila imra'ati. Mutane ba za su taɓa rabauta ba matuƙar suka shugabantar da al'amarinsu ga mace. Idan suka mai da al'amarinsu, suka jingina al'amarinsu ga mace, to ba za su taɓa ganin arziki ba, za su taɓa ganin alkhairi ba, ba su rabauta ba. Lan yuflihu qaumun asnadu amrahum ila imra'ati. Mutanen da suka jingina al'amarinsu zuwa ga mace, ita ce jagoransu, to ba za su rabauta ba, bi ma'ana ba za su ga alkhairi ba. Wakila lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyul ashabi afdal, wani sahabi ne mafifici, wani aboki ne wanda yake mafifici, wanda ya kamata na yi abokantaka da shi, ko ya sahibce ni ko ni na sahibce shi? Ina fata an gane. Wane ne a cikin wanda za su zamo min sahabi, bi ma'ana aboki a nan? Ina fata an gane. Sahabi a nan yana nufin aboki wanda za ka yi mu'amala da shi, wanda za ka jibince shi ya jibince ka, ko ƙawa wacce za ki yi mu'amala da ita, wacce za ki jibince ta ta jibince ki. Shine abin da ake nufi da ashabi. An tambayi manzo Allah wani sahabi ne mafifici, bi ma'ana wani aboki ne mafifici, wa ya kamata ne aboki da shi? To wani siga, wa ya kamata ki ƙawance da ita, ki ƙawa da ita, ta zame miki ƙawarki, wa ya kamata ya zama abokinka? To manzo Allah ke cewa man iza zakarta a anaka, wa iza nasita zakaraka. Wakila ayyun nasu shar, sai kuma aka sake cewa manzo Allah a cikin mutane ne wane ne mafi mai sharri, waye mafi sharri? Qala, sai ce al ulama iza fasadu. Wannan ruwaya tana nuna mana wanda ya kamata mu yi aboki da shi, ya zame mana sahabi, ya zame mana abokin da za mu yi mu'amala da shi, mu zauna da shi a dukkan al'amura na rayuwarmu. To kada kai aboki da kowa sai wanda yake da wannan. Abu na farko shine idan ka tuna alkhairi, to zai taimake ka akan wannan alkhairi, zai ƙarfafe ka. Mu je mu sadar da zumunci, tashi mu je, tashi mu je. Ana fa taimakon raunana da marayu, ya kamata ba da naka taimako ɗin. Ko za a gina makaranta, za a gina masallaci, za a tona rijiya, zo kai ma ka ba da naka guduma ɗin. Ina fata an gane. To duka wani abin da yake na alkhairi in ka tuna zai ƙarfafa ka. To wannan abin da wanda ya kamata ka zauna da shi kenan. Za mu zo mu je makaranta, kai na tuna fa yau ana karatu, sai ya ce ma tashi mu je, ya ce a ka zauna kawai. To wannan ba aboki ba ne, ba ya nufin ka da alkhairi. Man iza zakarta a anaka, shine wannan in ka tuna alkhairi zai taimake ka wajen aikata alkhairi. Idan kin tuna alkhairi zai taimaka miki wajen, za ta taimaka miki wajen aikata alkhairi. Amma ba abokanan da za a zo su, musamman wanda suke zuwa gidan amare, a ce kada ki yarda kaza, kada ki yi kaza da makamantansu, kada ki wa mijinki kaza. Akan yi wannan huɗuban ko? Wa'ansu suna nan ainihin uwar gulma ake ce musu. Wannan sai dai shaiɗanci. A ce in kin riƙi miji uba, za ki mene? Eh, wai za ta mutu maraya. To wannan shaiɗanci ne. Ina fata an gane. Sai dai in baki yi, sai dai in mace bata iya zama, bata iya riƙan mijin ba ne. Shi namiji mai sauƙi ne, duk da yake ba babun karatun maza muke ba, amma namiji yakan iya zama bawa mace in ita mace ta gane, ta iya mu'amala da shi. Ina fata an gane. To kaga matan da za ta zo ta ce mi kada ki biyayya wa mijinki ko kada ki aikata alkhairi, to wannan ba wacce ya kamata ki riƙa a matsayin ƙawa ba ce. Haka ma mutumin da zai zo ko abokinka ya zo ya ce ma kada ka yi aikin alkhairi, to wannan ba mutumin kirki ba ne, ba wanda ya kamata ya zama abokinka ba ne. Siffa na farko kenan ga wanda ya kamata mu riƙa a matsayin abokane. Wa iza nasita zakaraka. Manzo Allah yake cewa Kuma abokin da za ka yi abokantaka da shi shine wannan in ka manta alkhairi zai tunatar da kai. Tashi mu je makaranta, tashi mu je wajen wa'azi, tashi mu je ana ba da taimako, ana infaki, tashi mu je ana gyaran makabarta, tashi kai ma mu je, tashi mu je mu gaishe da surukanmu, tashi mu je mu gaishe da iyaye, tashi mu je duk wani aikin alkhairi, tashi mu je masallaci lokacin sallah. To wannan idan ka manta ya tunatar da kai. To wannan mai wannan siffan shi ya kamata ya zama abokinka. Wacce take da wannan siffan ita ya kamata ta zamo ƙawa gare ki. Ina fata an gane ko? Zaka sai kowanne ya duba wane ne abokinsa ko wace ce ƙawarki, tana da wannan siffan, abokinka na da wannan siffan. In ka tuna alkhairi zai tunatar da kai, idan ka manta zai tunatar da kai. To in yana da wannan, to shine aboki na gari wanda ya kamata ka riƙa, wanda kuma a ranar lahira za ka amfana da shi, shi ma ya amfana da kai. Domin duk wani abokantaka idan ba a yi shi akan takawa ba, to zai zama nadama ne ga su mutane ɗin da suka yi abokantakan nan. Duk abokinka in ba shi da takawa, ba shi da wannan ɗabi'a ɗin, tsoron tashi alƙiyama sai ka zage shi ya zage ka, sai ka zage shi ya zage ka. Haka ma ƙawa. To aka ce wa manzo Allah, ayyun nasu shar, a cikin mutane wane ne mai sharri a cikin mutane, waye mai sharri? Sai manzo Allah ya ce al'ulama iza fasadu, malamai idan sun lalace, idan sun ɓaci. Wanda yau muna cikin wannan yanayi na musiba na lalacewar malamai. Yau aksariyar malamai sun zamo 'yan ma'abba, sun zamo maroƙa. Aksariyar malamai yau kawai duniya ne ita ce damuwansu, ba wai su shiryatar da bayan Allah ba ne, duniya ne kawai damuwansu. Da haka za ka yi ta gani suna ta raddi, suna sokan junansu, wannan ya zagi wancan, wannan ya raddi ma wannan, wannan ya soki wannan. Kullum in kana shiga social media abin da za ka yi ta gani kenan, saboda ba su da hankali. Suna umarni da kyakkyawa amma su ba aikata kyakkyawa. Allah yana cewa ta'muruna nasu bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. A gani? To in ka dubi daga cikin abin da ya jefa raunanan musulmi yau a duniya cikin wannan yanayi na zilla da wulaƙanci da ƙasƙanci da musulmi suke ciki shine mugayen malamai. Daman shi Usman ɗin Fodio a littafinsa ya raba malamai kashi biyu. Akwai ulama'u sunna ahlul zikir ansarur Rahman, akwai ulama'u su'i ahlul gafla ansaru shaitan. Akwai malamai wanda suka yi riko da sunnan annabi, suka tsaya kyam akan sunnan annabi, sannan su a kodayaushe suna tuna lahiransu, suna tuna tsayuwansu gaba ga Ubangiji, suna tuna wazifan da yake a kansu na shiryatar da al'umma. Sun san cewa su amintattun Allah ne a cikin mutane. Al'ulama'u umana'ullah fi khalqi, su malamai amintattun Allah ne a cikin halitta. To su sun san wannan, su sun san wannan, da haka suna ƙoƙari su kiyaye amanan Allah a hannu, su kiyaye amanan mutane, ba su ainihin cutar da mutane, ba su yaudaransu, ba su kasuwanci da al'umma da yawan jama'a da makamantansu. To su ne ulama'u sunna, a ulama'u sunna ko ahlu zikir ansarul Rahman. Su ne malamai wanda suka yi riko da sunna ko ma'abota zikiri wanda suke taimakawa Ubangiji. Sannan kuma akwai ɗayan, su ne ulama'u su mugayen malamai wanda yake ahlul gafla, gafalallu, sun manta da lahiransu, su ba sa zikir na lahira, ba su zikir na tsayawansu gaba ga Allah, ba su zikir na ainihin sakamako. Damuwansu kawai ita duniya, me za a samu a duniya, ko suna da yawan mabiya, ko suna da tarkacen duniya, kuɗi, gidaje, ko a ce su ne malaman ainihin manya-manyan ƙusoshin gwamnati, wane ma almajirinsa ne da makamantansu, su ne kawai damuwarsu. To kaga wannan ahlul gafla ne, za su zamo ansaru shaiɗan ne, suna taimakawa shaiɗan ne.
Kamar yadda ya zo a cikin ruwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ulama'u umana'ullahi ala khalqihi, su malamai su ne amintattun Allah akan halitta. A wani yake cewa al-ulama'u umana'u ummati, malamai amintattun al'umma na ne, su ne amintattun al'umma na. Al'aminu a wani ruwa, al'alimu aminun lahi fi ardi, shi malami aminin Allah ne a cikin duniyan nan, aminin Allah ne a cikin duniya shi malami. Al'ilmu wadi'atul lahi fi ardi, shi ilimi ajiyan Allah ne a cikin duniya. Wal ulama'u umana'uhu alai, su ko malamai su ne amintattun Allah a kan shi. Faman amila bi ilmihi, duk wanda ya aiki da iliminsa, adda amanatuhu, to ya kiyaye amanansa. Wa man lam ya'mal, wanda ko bai aiki da iliminsa ba, kutiba fi diwanillahi ta'ala, za a rubuta shi a rijista na Allah maɗaukaki, annahu minal kha'inina, cewa shi wannan maha'inci ne, maha'inci ne. Haka malamin da ba aiki da ainihin da iliminsa, to zai tabbata a wurin Allah shi maha'inci ne, ha'ini ne. Duk wannan ruwayoyi ne da suka zo daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. A wani ruwaya manzo Allah yana cewa al-ulama'u umana'u rusul ma lam yukhalid sultan, su malamai amintattun manzanni ne matuƙar ba su yi cakuɗanya da masu mulki ba. Wa yudakhilu dunya, wa yudakhilu dunya, ba su shiga duniya ba. A wani ruwaya ma yana cewa idan suka shiga wajen masu mulki, suka cakuɗanya da masu mulki, to ku yi hankali da su, domin za su raba ku da imani. Duk malamin da kaga bini-bini yana fada, bini-bini yana ministry, yana ofishin ministoci da gwamnoni, yana zuwa gidan bila, yana zuwa bila da shi, ana damawa da shi, to wannan ɗan fashi ne, ɗan fashi ne. In ka bi shi, ka miƙa ragaman al'amarin ka gare shi, to zai raba ka da imani ne, zai raba ka da Allah da manzo, zai raba ka da tafarkin salihan bayi, zai kwaɗaitar da kai duniya ne, ba zai kwaɗaitar da kai lahira ba. Zai kwaɗaitar da kai duniya ne, ba zai kwaɗaitar da kai lahira ba. Manzo Allah yana cewa al'ulama'u umana'u rusul, a wani wa al'ulama'u abna'u rusul, malamai ƴaƴan annabawa ne. Malam yadkhulu fi dunya, matuƙar ba su shiga duniya ba. Amma idan sun shiga duniya, to manzo Allah ya ce ku yi hankali da su, za su raba ku da ainihin wato imani, za su sace muku imanin ku. A wani ruwa ma ana cewa ku yi hankali da 'yan fashi. Su a 'yan fashin nan ba masu tsare ku su ƙwace muku dukiya da kaya ba, a masu fashin imani, wanda suke sa kuna biyayya wa azzalumai, kuna biyayya wa azzalumai. Wannan su ne 'yan fashin imani, Allah ya tsare mu da su. Wanda za mu ga ainihin an jarabci wannan al'umma ɗin da irin waɗannan mugayen malamai wanda yake ba san komai ba sai duniyansu. To malamai sun rabu kashi biyu, kamar yadda muka yi bayani. Shehu Usman ɗan Fodio, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, ya faɗa a cikin littafinsa cewa akwai ulama usau'i, ahlul gafla, ansaru shaitan, akwai kuma ulama sunna, ahlul zikir, ansaru Rahman. To su ulama usau'i su ne wanda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka tambaye shi cewa su wane ne mafi sharri, wane ne mafi sharri? Lamma su ila an sharrin nas, lokacin da aka tambaye shi wane ne a cikin mutane ne, wane ne mafi sharri ko wane ne mai sharri, sai ce al'ulama'u iza fasadu, malamai idan suka lalace, in suka zama maɓarnata, idan suka zama maɓarnata. Har a wani rawa manzo Allah yana cewa ala, ku saurara, inna sharra sharri shirarul ulama wa inna khairal khairi khiyarul ulama. Manzo Allah ya ce ku saurara, mafi sharrin sharri shine ashararun malamai, mafi alkhairin alkhairi shine zababbun malamai.
Kaga dai duk wannan ruwan suna nuna ma malamai kashi biyu ne. Akwai ashararru wanda yake kawai duniyansu ne, zaka gan su kullum tare da azzalumai, duk inda azzalumai suka kada suna tare da su, kuma suna kira ne a yi biyayya wa azzalumai, a yi biyayya wa mufsidai. Manzo Allah yana cewa ilam, ka sani, anna kullu shay idza fasada falmilhu dawa'uhu. Duk wani abu in ya lalace to gishiri maganinsa ne. Fa idza fasada milhu, idan kuma gishiri ya lalace, fa laysa lahu dawa'un, to shi kuma ba shi da magani. Wannan kinaya ne cewa ainihin duk abin da ya lalace malamai su ne masu gyara. Shi yasa ma a hadisi manzo Allah ke cewa sinfani min ummati idza salaha salahat ummati wa idza fasadat ko fasada fasadat ummati wa idza fasada fasadat ummati. Haka ne ruwayan ko au kama qala rasul, cewa dangogi biyu na al'umma na idan sun gyaru al'umma ta ta gyaru, idan kuma sun ɓaci al'umma ta ta ɓaci. Sinfani min ummati idza salaha salahat ummati wa idza fasada fasadat ummati. Sai aka tambaye manzo Allah su waye wayannan, sai ce al ulama'u wal umara'u. Al ulama'u wal umara'u, malamai da shugabanni. Kaga manzo Allah bai ce umara'u summa al ulama'u ba, a sai aka ce malamai da shugabanni, saboda su malamai suna saman shugabanni ne, shugabanni suna ƙasa da malamai ne. Dama mutane sun rabu kashi uku ne, akwai malamai su ne shugabanni, sai kuma masu mulki, sai kuma wanda ake mulka su talakawa. To idan malamai suka gyaru suka tsaya da afadalul jihad kalmatul haq, to tabbas dole shugabanni su gyaru. Idan kuma shugabanni suka gyaru to talakawa ma za su gyaru. Shi yasa manzo Allah ya ce sinfani min ummati iza salaha salahat ummati wa iza fasada fasadat ummati. Dangogi biyu idan sun gyaru al'ummata ta gyaru, idan sun ɓaci kuma al'ummata ta ɓaci. Su ne malamai da ainihin shugabanni, wanda yau za ka ga malaman su suke bin shugabanni, maimakon shugabanni su bi malamai. Za ga malami shi yake zuwa fada, maimakon ɗan na fada ne zai zo gidan malam ya durƙusa ya tankwashe ƙafansa ya zauna gaba ga malam domin ya samu albarka ya ji hakkokin da yake a kansa. Amma malami ne zai je fada, har ma mun ga wanda sun je sun durƙusa, sun shugabannin suna kan a kujeru, ko sun je sun durƙusa an zazzauna a gaba, an sha rauna, an ci mutuncin rauna, an ci mutuncin matsayin malantaka. Shi yasa yau ba su iya faɗin gaskiya, ba su iya fitowa su tsaye da afadalul jihad kalmatul haq. To wannan ashrarul umma kenan, Allah ya tsare mu. A cikin wani ruwaya daga Imam Hassan al-Askari, ƙila aka ce li amirul mu'minin, an ce wa amirul mu'minin Ali bin Abi Talib kenan, man khairu khalqillahi ba'da immatul huda wa masabihud duja, bayan shugabannin shari'a fitilu masu haske, wane ne ko mafi alkhairi a cikin halittan Allah? Wato bayan Ahlul Bait, ba mun yi bayani daga manzon Allah sai wane? Sai su Ahlul Bait, sai kuma sahabbai, sai tabi'ai, sai tabi'i tabi'in ila yawmil qiyama. To nan an tambayi Sayyidina Ali ne cewa wane ne mafi alkhairin halitta na Allah bayan su Ahlul Bait a'immatul huda? Sai ya ce al'ulama, su ne malamai. Saboda kaga ko a cikin sahabbai ana gabatar da malamai ne kafin sauran sahabbai. Har na gama mai Mustadrak ala Sahihaini ya kawo jerin malamai, ina ganin kamar shi ne ya kawo jerin malamai daga cikin sahabbai mufassirun, wanda yake a masu wanda suke wanda yake masu fassara, wanda ana gabatar da su akan sauran. To kaga ko a cikin sahabbai to malamai su ne akan gaba. To sai ya ce al'ulama iza salahu, malamai in sun gyaru sun zamo gyararru, su ne mafi alkhairin halitta a cikin mutane.
Saboda a cikin wannan zamaninmu, in ka ɗauko a zamanin Annabi, bayan Annabi, wane ne mafi alkhairi? To sai a ce su ne malamai in sun gyaru. Haka ma a tabi'ai, haka ma tabi'i tabi'i, haka ma a wannan zamanin. A wannan zamanin su waye mafi alkhairi? To su ne malamai, amma in sun zamo gyararru. Ba kawai wanda ya ce shi malami ba ne, a ya zamo gyararre, wanda ya tsaye da afadalul jihad kalmatul haq inda sultanul ja'ir, wanda ya zamo yana wakilci ne ga shi manzon Allah, yana shiryatar da mutane zuwa ga Allah, zuwa ga tafarki na Allah ta'ala. Ila aka ce faman shiraru khalqillah ba'da Iblis wa Fir'aun wa Numrud? Sai aka tambayi Sanna Aliyu, to wane ne mafi sharrin mutane ba a cikin mafi sharrin halittan Allah bayan Iblis da Fir'auna da Numrud, wa ba'da muttasimina bi asma'ikum, bayan wanda suka siffantu da sunayenku ko a'immatul huda, wane ne mafi sharri? Ƙala, sai na Ali yake ce al'ulama, malamai, iza fasadu, idan sun lalace. Hum muzhiruna lil abadi, su ne wanda suke bayyanar da ƙarya da ɓata. Alkatimuna lil haqaiq, wanda suke ɓoye gaskiya. To wannan su ne shirarul khalqillah, su ne mafi ashirari, su ne ashararun halittan Allah. Kaga duka dai wannan ruwan suna nuna mana malamai kashi biyu ne: al'ulama iza salahu da kuma al'ulama iza fasadu. A fata an gane. Malaman da wanda yake gyararru masu shiryatar da mutane, da kuma mugayen malamai batattu wanda suke batar da mutane. Allah ya tsare mu. A wani wuri manzo Allah, a wani ruwaya da aka samu daga ainihin Annabi Isa Ruhullah, yana cewa wailakum ulama usu'i, al'ajr ta'khuzuna wal amalu tubayyi'un, yushiku rabbul amal an yaqbala amaluhu wa yushiku an yukhruju min biqid dunya ila zulmatil qabr. Wannan Annabi Isa yana cewa kaitanku mugayen malamai, kaitan mugayen malamai, suna karɓar lada suna tozarta aiki, wato suna ci da addini amma kuma ba su aiki da addini. To ya kusa ubangijin aiki ya karɓi aikinsa, ya karɓi aikinsa, sannan kuma ya kusa ya zamo cewa an yi kurjo min biqid duniya, a fitar da ku daga wannan duniya wacce take kuntatacciya, ila zulmatul qabr, zuwa ga duhun kabari. Allah ya tsare mu. Mugayen malamai kenan, makoman mugayen malamai kenan. A wani ruwa daga Muhammad Rasulullah masalla ala Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ashrarul ulama ummatina almudilluna anna, alqati'una lituruqi ilaina, almusammuna addadana bi asma'ina, almulaqibuna andadana bi alqabina, yusalluna alaihim wa hum lilla'ani mustahiqun. Kaga yanzu ka dubi da yawa malamai suna da wannan siffa din. Manzo Allah yake cewa ashararun malaman al'ummata su ne masu batar da mutane daga gare mu, wanda suke batar da mutane daga gare mu. Alqadi'una li turuqi ilaina, wanda suke yanke hanya zuwa gare mu, wato su yan fashi ne, suna tsare mutane ba su bari su je zuwa ga manzon Allah da imatul huda. Almusammuna abadana bi asma'ina, wanda suna ambatan kishiyoyi wanda suka kishiyanta manzon Allah da irin sunaye na manzon Allah, wanda za ga ana kirari shugaba azzalimi, a ce ai wannan wali ne. Mun gan su ai lokacin wancan ɗan daura a masallaci suka dinga cewa akwai wanda na a masallaci na cewa in kana neman ma babban wali a cikin waliyai, to an ka samu wancan. Haka suka dinga mishi wa'azi, wali ne. Haka ne ko ba haka ba? To kaga sai suna ɗaukan ainihin sunaye na bayan Allah, sunaye irin na manzon Allah da bayan Allah, suna ba ma wa'annan azzalumai ɗin. Almulaqibuna andadana da alqabina, suna kuma laƙubanta ainihin laƙubobin manzon Allah da a'immatul huda zuwa ga kishiyoyi na manzon Allah. Yusalluna alaihim, Za ga irin wayannan mugayen malamai a shararul ulama suna ainihin addu'a ma wayannan mugayen mutane, alhali sun cancanci al'ance su. Sai ga azzalumin shugaba wanda ya zalunci mutane, ya kashe rayuka ba tare da haƙƙi ba, ya saci dukiya ba tare da haƙƙi ba, sai ga ana masa addu'a, wanda ya kamata ne a dinga la'antansa, ana masa Allah ya isa. To sai ga su irin waɗannan mugayen malamai za su je suna mishi addu'a ne. A wani ruwa manzo Allah ke ce wailul lil ummati min ulama'us su, kaito bai ya tabbata ga al'umma na da mugayen malamai. Wato ma'ana nan kaito al'ummata daga mugayen malamai. To ruwayoyin nan dai ruwayoyi suna da yawa dangane da abin da ya shafi mugayen malamai. Nan an tambayi manzon Allah ne ayyun nasu shar, a cikin mutane wane ne mafi sharri? Qala sai ya ce al'ulama'u iza fasadu, malamai idan sun lalace to su sun fi kowa sharri, saboda su suna raba mutane ne da imani, suna raba mutane da Ubangiji, suna raba mutane da tafarki na samun rahama. Su ko 'yan fashi suna raba ka da ranka ne da dukiya. In sun kashe ka da imaninka ina za ka je? Eh, aljanna. To shi ko mugun malami, to shi imani yake sace maka. Mutumin da ya mutu ba imani ina zai je? To kaga ashe mugun malami sharrinsa da haɗarinsa ya fi ainihin wato mugayen malamai irin wayannan wanda suke kullum suna tare da gwamnati, suna yaba wa wayannan azzalumai abin da suke a kai na zaluncin mutane. Yau za ga sun ta cewa a yi kaza, a yi kaza, a zaɓi kaza. To ana cikin wannan musiba na wahala da fatara da yunwa, amma baka ji suna magana ba. Ya kamata kamar yadda suka yi ta kamfen a shagunansu da gidajen rediyo, ya kamata su fito kuma su ƙalubalanci wannan zalunci, domin wannan zaluncin da ake yi ba na Allah da Annabi ba ne. Yunwa da fatara da ake ciki a Najeriya ba na Allah da Annabi ba ne. Allah ya azurta mu da arzikin da ƙasashe da yawa a duniya ba su da shi, amma shugabanni an samu mugayen azzaluman shugabanni ne wanda ba abin da ya dame su illa su sace dukiyan ƙasa. Su kuma mugayen malamai suka zama musu 'yan ma'abba. In an saci miliyan 100 a ɗan ba su ɗan miliyan 1, 1%, shikenan su ta addu'a. To ya kamata a ce mutane musamman su talakawa su gane cewa bin mugayen malamai ba zai kai ga ko'ina ba, zai kai mutane ne zuwa ga halaka a duniya da lahira. Shi yasa ma da aka bi irin waɗannan mugayen malamai, yau ga halin da 'yan Najeriya suke ciki. Kowa yana kuka, ko ba kuka? Kowa yana kuka. To a wani ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ausani rabbi bi tis'i wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ausani rabbi bi tis'i, Ubangiji na ya mun wasiya da abubuwa tara. Wasiya da Allah ya ba wa manzon Allah kuma wasiya ne gare mu. Da haka sai ka duba kanka, ki duba kanki, kowanne sai ya ɗauki wannan wasiya ɗin ya zamo mun yi aiki da shi a rayuwarmu. Manzo Allah yake cewa ausani rabbi bi tis, Ubangiji na ya mun wasiya da abubuwa tara. Abu na farko shine bil ikhlasi fi sirri wal alaniya, in zamo mai ikhlasi a asirce da bayyane, a zahirinka da baɗinka ka zama mukhlisi, ka zama mukhlisi wa Allah a cikin bautanka. Kada ka yi sallah don a ce kai mai sallah ne, kada ka yi azumi don a ce kai mai azumi ne, musamman ana watan Rajab, ka fito ka ce ai ina azumin watan Rajab, ni tun da aka so mama ni ban sha ba. To ina ruwan me yasa za ka faɗa wa mutane? Kana wa azumin, kana wa Allah ne, Allah ya san ka sha ko baka sha ba. To baka buƙata ka yi ka bayyanar wa mutane, ka yi riya. Ina fata an gane. Ka zama mukhlisi. Wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu din. To ka zama mukhlisi, ki zama mai ikhlasi a cikin duk abin da zaki ki yi, abin da zaki don Allah, kai abin da zaka yi don Allah.
Saboda duk abin da za mu yi, mu yi shi don Allah. Wannan shine asasi. Duk imaninka da kyawun aikinka, in babu ikhlasi Allah baya karɓa. Kaga kafin Allah ya karɓi aiki dole akwai imani, kuma aikin nan ya zama aiki ne da ya dace da sunna na Annabi, ya dace da shari'a. Sannan kuma ya zama na uku, ya zama akwai ikhlasi. Idan ka cika biyu babu ɗaya, to Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Dole ya zamo imani, aiki kuma ya zamo bai saba wa shari'a ba, sannan kuma an yi ikhlasi a ciki. Wannan yana ga cikin wasiya da Allah ya wa manzan Allah cewa ka yi ikhlasi a zahirinka da baɗininka. Idan kana kai kaɗai ka ji tsoron Allah, idan kana cikin mutane ma ka ji tsoron Allah. Na fata an gane. Wannan yana da muhimmanci, shine abu na farko. Abu na biyu, manzo Allah ya ce Ubangiji na ya mun wasiya da shine wal adlu fi riba wal ghadab, in zama mai adalci a cikin yarda da cikin fushi. Muna zaman lafiya da kai na ma adalci, ka ma ɓata min rai to na ma adalci. Kada ya zama saboda ka ɓata min rai to bari na ha'ince ka ko na ma shiri ko na ma ƙazafi ko makamantan suna fata an gane. Kana cikin yarda ne ko kana cikin fushi? Ina fata an gane. Ya zama mu zamo adalai a cikin zaman lafiya da ma yanayin da ba na zaman lafiya ba. Mutum ya kyautata ma ko bai kyautata ma ba, to ka masa gaskiya da adalci. Kada ka yi la'akari cewa ai tunda bai kyautata min ba ni ma bari na masa kaza. A'a, wannan babinsa daban, ka bar shi da rashin kyautatawansa. Ina fata an gane. Kada ka ce za ka rama. Bilhassali ma ya kamata ya zamo kai kana da ɗabi'a, kana da malami. A matsayinka na musulmi kana da malami. Waye malamin mu? Muhammad Rasulullah. Musalli ala ma'ali. To shi kuma ya koyar da mu gaskiya da adalci. To sai ka yi mu'amala da wani sai ya ƙi ma gaskiya, ya ƙi ma adalci, sai ka ce ma kai ma ba ka masa gaskiya da adalci ba. Ya zama maka mene? Ya zama maka malami. Ka bar manzon Allah ke. Shi wancan ya zama maka malami, wanda ya kamata kullum kai mu'amala da mutum da mu'amalan da kai kake da shi. Akwai wani bawan Allah da yake bakin rafi, sai ya ga kyanwa ainihin tana za ta nutse, za ta halaka. Sai ya je ya fitar da ita daga rafin nan, sai tana yakushinsa. In ya miƙa hannu tana yakushinsa, sai ya cire ya sake kai hannunsa ta yakushe shi, ya sake kai hannunsa ta yakushe shi. Me yake so ya mata? Ya ceci ranta, amma tana yakushinsa. Har dai ya iya kamo ta ya fitar da ita. Shi kuma wani can yana gefe yana kallon sa, sai ce kawai ka wahalar da kanka, kana so ka cece ta tana ta ba ka karɓi da ita ta mutu mana. Sai shi wannan malami arifi sai ya ce ai ɗabi'anta ne ta yakushi, ni kuma ɗabi'a na shine na ji ƙai. Kaga nan abin da ake koyar da mu kenan. Inda yayi fushi ta yakushe shi, kaga ya koma ɗabi'an wa kenan? Ya koma ɗabi'anta. Ko jiya ma na ga an yi irin wannan, ban san ko da gaske ba ne, da kare. Kare shi ma ruwa ya janyo shi haka, na ga ana ƙoƙari a abin nan nashi a bidiyo, amma ban ga ƙarshen ba ne. Amma na san na wannan kyanwa haka ya zo abin. To kullum ka yi mu'amala da mutum da kyawawan ɗabi'unka. Kada ka ce in ya maka kai ma za ka masa abin da ya maka. Ina fata an gane, ka zama tit for tat. A'a, in ya maka sharri sai ka yi masa mene? Alkhairi. Wannan shine. To manzo Allah yake cewa Ubangiji na, abu na biyu da Allah ya wa manzo Allah wasiya da shi shine yin adalci a cikin yarda da cikin fushi. Wato ko ya yarda da mutum ko yana fushi da mutum, to ya tsaya ya yi adalci. Sannan abu na uku, wal qasdu fil faqr wal gina, in zama matsakaici a cikin wadata da talauci. Matsakaici, kada ka zama mubazzari dan kana da ainihin kuɗi kai ta almubazzaranci, kuma kada ya zama dan baka da kuɗi kuma ka maƙe hannunka baka taimako. A'a, ka zama matsakaici. Abinda Allah ya baka to ka yi infaƙinsa daidai gwargwado. Ina fata an gane. In kana da shi, iyali su ga yawa, ka yalwata wa iyalinka. In baka da shi, daidai abin da kake da shi sai ka ba su. Haka ma abokinka ne ko ƴan uwanka ne, Ka yi taimaka musu daidai gwargwado, ka zama matsakaici. Shine abu na uku. Abu na huɗu, Ubangiji ya wasiya wa manzan Allah, wanda kuma wasiya ne gare mu, shine wa an afu amman zalamani, na yi afuwa ga wanda ya zalunta. Idan an zalunce ka, ka yi masa afuwa. Wa wadiya man haramani, abu na biyar, sannan na ba ma wanda ya hana ni. Ina fata an gane. Wanda ya hana ka, ka bashi. Kada ka ce dan ya hana ka ni ma ba zan bashi. In ya baka ka bashi, to ka zamo ka yi bikin mene? Bikin mata kenan ko? Idan ka sa an sa mata faifai, ita ma sai ta sa gobe. Tana lura da duk wanda an yi biki in suna ne, tana lura da duk wanda ya kawo ɗan kuɗin. Idan ba a kawo ba nata ya taso ko tana da shi ba za ta bayar ba. Ai ta ce ai ni ma nawa da ya taso ba, to ba haka ake ba. Idan an baki ko ba a baki ba, ke kina da shi ki bayar, ke ce a sama. Idan an baka ko ba a baka ba, kana da shi ka bayar, kai ne a sama. Ina fata an gane ko? Wannan abu na biyar kenan, wanda ya hana ka kai ka bashi. Haka ma wanda ya ki sadar da zumuncinka, ka sadar masa da nasa zumunci. Shine yake cewa na shida kenan, wa asil man qata'ani, wanda ya yanke ka, ya yanke zumunci, to kai ka sadar. Ya daina magana da kai, to kai kai masa magana. Ya daina ziyaranka, kai ka je ka ziyarce shi. Ina fata an gane. Sannan abu na bakwai, wa an yakuna sumti fikran, ya zamo shuru na ya zamo tunani ne. Kada ka yi shuru na gafala, ya zamo shurunka in ka zauna kai shuru, ya zamo kana tafakkuri ne. Ina fata an gane. Kana tafakkuri a cikin halittanka, kana tafakkuri a cikin rayuwanka, kana tafakkuri a makomanka, kana tafakkuri a mutuwanka, zaman kabarinka, tashi daga kabari, hisabi, sakamako. Ka rinka tunani akan wannan, ya zama tafakkuri. Duk abin da kai shiru, to ya zama tafakkuri ne kake yi, ba kawai ka yi shiru na gafala ba. Na bakwai kenan, wa an yakuna sumti fikran. Na takwas, wa mantiki zikiran. Na takwas kuma ya zama in na yi magana, to magana ta ya zama zikiri ne, ya zama zikiri ne. Saboda in ka yi magana ko kika yi magana, ya zama maganan nan ya zama zikiri ne, wato ambatan Allah ne. Kada ki yi magana ko ka yi magana abin da yake saɓon Allah. Na tara, wa nazari ibaran, kuma kallo na ya zama wa'azi ne, ina ɗaukan darasi ne. Idan ka kalla abu, to ɗauki darasi. Duk abu na kalla ya zama maka wa'azi, ya zama maka izina. To wannan abubuwa tara da Allah subhanahu wata'ala ya wasiya wa manzan Allah, wanda kuma wasiya wa manzan Allah wasiya ne gare mu. Ina fata an gane. Wannan manzan Allah ya faɗa mana ne domin mu yi riƙo da wannan wasiya ɗin. Abu na farko, ikhlasi a zahirinka da baɗininka, ka zama mukhlisi. Abu na biyu, ka zama adali a magananka, a mu'amalanka, a zamantakewanka, kana cikin yarda ne ko kana cikin fushi. Abu na uku, ka zama matsakaici a cikin talauci da wadata. Abu na huɗu, ka zama mai yin afuwa ga wanda ya zalunce ka. Abu na biyar, ka zama mai bayarwa ma wanda ya hana ka. Abu na shida, ka sadar da zumuncin wanda ya yanke maka. Abu na bakwai, shirunka ya zamo tunani ne. Abu na takwas, magananka ya zamo zikiri ne. Abu na tara, kallonka kuma ya zamo ibar ne, wato izina ne, ya zame maka wa'azi. Wannan su ne abubuwa tara da Allah subhanahu wata'ala ya yi wasiyansa wa shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma insha Allah a nan ne zai zamo za mu tsaya, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da muka karanta ya zamo mana hujja gare mu ba a kanmu ba duniya da lahira. Allah ta'ala ya amfanar da mu, abubuwa kuma da muka gajiya ko muka manta, Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah.